Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa zama na gaba domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Kwamfuta wanda muke gabatarwa a wannan channel namu na Shawakat Kwamfuta. To, inda muka tsaya yanzu za mu yi magana ne akan menene PC kwamfuta, ma'ana na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan ta mutum ɗaya, shine fassaran. In aka ce PC, kamar yadda muka faɗa, P personal, C computer, sai muka fa ake cewa personal computer. To, me ma'anansa da Hausa? Na'ura mai ƙwaƙwalwa ta mutum ɗaya. In ba manta ba, a baya mun faɗa akwai super computer, mainframe, mini computer. Wayannan kwamfutoci ne wanda ba mutum ɗaya ne yake kunna shi aiki da shi ba. Kwamfuta ɗaya ne amma ana iya amfani da mutane dubbunai a kai ko ɗaruruwa. Kowa zai zo ya jona abubuwan da ya dace sai ya aiki da shi. To amma ita personal computer fa, mutum ɗaya ne zai aiki da shi gwargwadon wannan nasa. To sai tun da mun nuna fotonsu a sama, sai muka ce na'ura mai ƙwaƙwalwa wata wato kwamfuta ita ce wata na'ura da take amfani da wutar lantarki wacce take karɓar bayanai da aka shigar mata ta hanyar na'urar shigarwa ta ajiye, sannan kuma ta fitar da bayanan a duk lokacin da aka buƙata ta hanyar sarrafawar mai amfani da ita da taimakon na'urar fitarwa. Wannan a taƙaice duk inda za a yi definition ɗin kwamfuta, ma'anan kwamfuta, abin da ake so ka sa a cikin kwamfuta, in dai aka samu abu uku zuwa huɗu, to ta cika sharaɗi, kwamfuta ne. Kowane irin abu, in dai ta samu abubuwa guda uku nan, to ta zama kwamfuta. Na farko, ya zama wani na'ura ne. An ce na'ura, wani kayan bature kawai. Wannan na'uran kuma yana amfani da lantarki, da wuta yake amfani, ko ma da batir na DC ne ko AC ne, shi dai yana amfani ne da wuta. Ba wani halitta ba ne na Allah kamar mutum yana amfani da jini ko dabba. Na'ura ce wanda take amfani da wutar lantarki. Sannan kuma sai ta zama tana iya karɓan bayanai. Yanzu za a iya sa mai bayanai, zan iya sa karatu a cikin kwamfuta nan, zan iya sa rubutu, zan iya sa zane, zan iya sa magana, zan iya ajiye bidiyon da yanzu nake yin nan, ko shekara 1000 mai zuwa, matuƙar bai gogu ba, in dai ana nan, sai kaga kana kunnawa zaka same ta irin yadda ka ajiye. To a sharaɗin kwamfuta ya zama ana shigar mata bayani. Me bayani? Duk wani abin da ake so a ajiye sai ta riƙe. Idan ta riƙe kuma, za ta iya yin processing ɗin abin. Sharaɗi na uku kenan, za ta iya processing. Me processing? Ta jujjuya abin. Za ta iya rage muryansa, ta ƙara, ta gyara, ta sarrafa, ta gyara wannan, ta ajiye a nan, ta tura nan wajen. Tana irin wannan. Kamar yadda zan iya sa Kur'ani in rarraba shi, in ƙara muryan, in gyara, in tura cikin memorin wani, in yi kaza. Tana iya sarrafa abu. Ko kuma rubutun nan zan danna, gashi nan, ina danna keyboard, rubutun yana shiga, yana tsarawa, ina gyara, in buga, in cire. Yana iya yin processing ɗin abu. Zai riƙe, sannan ya yi processing nasa, ya jujjuya abin yadda ake so, ya sarrafa. Sannan kuma ƙarshe in kace ba ni kayana, zai iya cire maka. To in an cika wannan sharaɗi hudun kawai, kowane irin fassara, kowane irin abu za ka iya faɗa ka cire definition kwamfuta. Na'ura ce wanda take aiki da wutar lantarki, tana karɓan bayanai, ta jujjuya shi, sannan ta sake fitarwa. To kowane irin na'ura ka samu a duniya, in tana aikin nan, kawai sunanta kwamfuta. Kar ka ɗauka kwamfuta ɗin wani abu ne daban. Ta shigar, ta yi processing, ta cire. To akwai wanda kuma bai cika sharaɗin nan ba, kuma ana ce masa menene? Kwamfuta. Kamar yadda muka faɗa, akwai wanda ana yin sa special purpose computer, wanda la'alla ita karɓan ne kaɗai ta sani, ta yi processing, la'alla ba cirewa, ko kuma karɓa ne ta cire, ko kuma wasu abubuwa ta cika wani sharaɗin ba ta cire ba saboda yadda kwamfuta ya rarrabu. To in aka ce kwamfuta, ana buƙatar wannan ya zama tana karɓa, ta ajiye, ta fitar, ko ta sarrafa, ta fitar. Sai muka ce abin da ake nufi da na'urar shigarwa, domin muka ce za a shigar mata bayanai ne ta hanyar na'urar shigarwa, kamar yadda kai ma kana shigar da bayanai a jikinka ta hanyar na'urar shigarwa, shine kunne, hanci, ido. Kaga za mu shigar da wani abu cikin kwakwalwarmu. Kwakwalwan kuma shine menene? CPU din, shine processor. Sai mu yi tunani, mu ajiye, mu sarrafa. Lokacin da muka tashi fitarwa kuma, sai kaga za mu iya fitar da shi a baki, za mu iya fitar da shi a duk inda muka ga dama, zai fita ta ƙasa, zai fita ta sama. To muna magana akan wato kai ma haka ɗan adam yake. Bature da kansa ya yi kwaikwayo ne irin na ɗan adam. Zai iya shigar da abin, Zai tunani da shi a kwakwalwansa, zai iya cirewa a lokacin da ya niyya. To sai kaga kwamfuta ma yana da hanyoyin shigarwa wanda ake kiransa da Turanci input devices. Akwai kuma na'uran da yake sarrafa abin wanda ake ce masa processor ko kuma a CPU din. Sannan kuma akwai na'uran fitarwa, output devices, wanda su ne za mu yi maganan su a nan insha Allahu. Sai muka ce to, abin da ake nufi da na'urar shigarwa su ne dukkan abubuwan da ake amfani da su wajen shigar da bayanai cikin kwamfuta. Su kuma sun kasu kashi huɗu kamar haka. Dukkan wani abin da za ka yi amfani da shi ka shigar da bayanai cikin kwamfuta shi ake cewa na'urar shigarwa da Turan da Hausa kenan. Kun ga a tsakiya da Larabci ajihizatul idkhal, ajihizatul idkhal. Da Larabci, da Turanci sunansa input devices, input devices. Namba na biyu, za mu ga cewa akwai na'urar fitarwa, da Larabci ajihizatul ikhraj, ajihizatul ikhraj, da Turanci output devices, output devices. Na uku akwai na'urar ajiya, ajihizatu tahzin, ajihizatu tahzin, da Turanci storage devices, storage devices. Na fudu akwai kwakwalwar kwamfuta, kwakwalwar kwamfuta, wihidatul mu'alajatil markaziya, wihidatul mu'alajatil markaziya, da Turanci CPU. C ɗin nan central, P ɗin nan processing, U din kuma unit. To duk inda ka samu kwamfuta sai kaga yana bukatan wayannan, su ne kawai suka zama kwamfuta. Abubuwa guda huɗu: input, output, storage, CPU. Ko kuma a wata fadan a ce input devices, storage, abin nan processing unit, sannan output devices. Dole sai an samu abubuwa guda uku zuwa huɗu tukuna kwamfuta yake haɗuwa. Sai muka ce na farko na'urar shigarwa. To me ake nufi da na'urar shigarwa? Sai muka ce to, na'urar shigarwa kuma su ne kamar haka. Wayannan abubuwan duk da su ake shigar da bayanai cikin kwamfuta. Za ku ga farko Hausa, tsakiya Larabci, nan Turanci. Na farko madannai, da Larabci lauhatul mafatih, lauhatul mafatih, da Hausa keyboard. Bari mu yi zooming. Da Hausa keyboard. Wannan shine duk rubutun da yanzu muke yi. Yanzu bari mu kawo inda Word yake. Duk abin da zan danna an rubuta anan, zaka ga da me nake amfani. Zaka ji muryan ina dannawa, keyboard kenan, na'urar shigarwa. Yanzu ina shigar da rubutu cikin kwamfuta. Yanzu a nan wajen zan iya cewa Shawakat Kwamfuta. Kun ga da me na shigar da wannan rubutun cikin kwamfuta? Ta hanyar keyboard. To don haka ake kiranta na'urar shigarwa. Na biyu fa, ɗan bera, mouse. Za ku ga wannan hannun da yake yawo gashi nan, da me nake amfani? Da mouse. Kun ga in na yi dama zai yi dama, in na yi hagu ya yi hagu da abin nan. To sunansa me da Hausa? Ɗan bera. Da Larabci alfa'ara ko kuma muzaila, duk sunansa ne, alfa'ara ko muzaila. Da Turanci kuma mouse, mouse. Me ma'anan mouse? Bera. To za ku ga wannan abin a shakilinsa ya yi kama da bera, shi yasa aka ce ake ce masa mouse. Inda za ka gan shi aje dan wannan din mun riga mun kwantar da abin, za ka ga kamar bera. Dan haka da Larabci ma ake ce masa fa'ara, bera. Na uku daga cikin na'urorin shigarwa wanda za ka gani a nan wajen, muna da menene? Muna da karan wasa, karan wasa, da Larabci asal la'ib, asal la'ib, da Turanci joystick, joystick. Wannan shine joystick, abun wasa. Misali shi kwamfuta Bature ya yi sa da abubuwa na shayarai a ciki. Misali yanzu ina rubutu, ina wani aiki, in na gaji sai ce kai bari dan shayarai na, sai in kunna game. To in ka kunna game ɗin nan kace za ka yi amfani da keyboard, ba za ka ji daɗi ba. To sai aka yi maka irin wannan controller. Wannan ma irinsa ne, irin na da. Wannan kuma za ka ga shi ma gin hannun game ne, yana da kan USB, sai ka jona a jikin kwamfutan, sai ka fara wasa kana buga game. Sannan kuma na fudu akwai camera web, camera web ko kuma kyamaran web, da Larabci sawwaratu web, sawwaratu web, da Turanci webcam, webcam, ma'ana kyamaran web. Wannan da kuke gani yanzu kwamfuta na ni a jiki akwai kyamara. To akwai kwamfutan da yake zuwa ba wannan kyamara. To ina so in shiga intanet yanzu in yi magana da wani yana can Saudiya, wani a China, ko kuma misali BBC Abin nan ne, Aljazira ne, CNN, suna so mu yi magana ko suna so mu yi wani mukabala, to sai in ɗauko wannan kyamaran inda kuke ganin marikan nan, sai in kawo in ɗaura kan laptop ɗina a sama, a murfin laptop ɗin, sai ya riƙe. Shikenan, sai in sa wannan ina kunnawa, sai ka ga mutum yana China ma yana kallo na, nima ina kallon sa, muna hira kamar yadda ake yin Imo. Duk wanda yake da babban waya, waya mai ƙwaƙwalwa kamar Android, sai ka ga kana Imo free call, kuna kallon mutum yana kallon ka, kuna magana ko a wane gari yake, ko kuma free video call da ake faɗa, ko irin su Skype. To in ka ba ka da kyamara ba zai yi ba. Wannan kyamaran da shi ake amfani. To kaga shi ma zai ɗauki foton ka ne ya sa a cikin kwamfuta, don haka ake sa shi a cikin input devices. Sannan muna da menene? Microphone. Microphone da Larabci lakitus saut, lakitus saut, da Turanci microphone. Microphone, wannan abin magana. Don lokacin da kake so, yanzu gashi nan kuna gani, a bari mu yi wannan, za ku ga yanzu gashi nan na sa wani microphone gashi a jikina, irin na masallaci ko na sallah. Lokacin da nake magana, za ka ga microphone ɗin zai shiga, maganan ya shiga, sai ya zo ya shiga cikin kwamfuta. Don haka shi ma menene? Na'ura ne na me? Na shigarwa. In kana so ka shigar da magana cikin kwamfuta, to dole sai ka yi amfani da microphone. Amma akwai mic ɗin a jikin kwamfuta haka ma, sai dai kai amfani da shi direct zai zama akwai iska ko ba daɗi, shi yasa za ka yi amfani da microphone. Sannan sai muna da na shida, modem. Modem da Larabci ma modem ko kuma alkashif duk sunansa ne, da Turanci modem. To wannan abin da kuke gani, me aikinsa? In kana so ka shiga intanet, dole sai kai amfani da modem. Da akwai babban modem a lokacin da ake amfani da landline line da ake faɗa na abin nan kai wannan ɗin gida, wayan gida babban can. To akwai hanyarsa, akwai modem ɗin da ake amfani a shiga intanet. Duk da shi ɗin na da baya sauri, na yanzu ya riga ya zama yana da sauri sosai, wato an ci gaba. To wannan ɗan ƙaramin abin da kake gani, da shi a za a yi amfani a shiga intanet idan aka sa SIM a ciki. Wa zai baka sabis ɗin intanet? Kamar yadda kake samu a waya, in kana da SIM na kowane layi, to sai su yi amfani da datan ka ko kuɗinka su baka hanyar da zaka shiga intanet. Wannan shi ake cewa modem. In ba shi ba za ka iya shiga intanet a kwamfuta ba. Na bakwai, a maɗaukin hoto. Maɗaukin hoto, almasihu dau'i, almasihu dau'i, scanner. Wannan abin kuma shi ake cewa scanner. Menene aikinsa? In kana so ka yi scanning ɗin foto, ma'ana zan kawo foto na in ɗaura a nan wajen glass ɗin, ko in kawo wani abu ne, dukkan abin da nake so in ɗauki foton, sai in ɗaura a nan, sai in rufe. In na rufe, sai in yi scanning nashi, sai ya ɗauki foton, in je in aje a cikin kwamfuta. In na ga dama in gyaggyara shi, in canza masa tsari, sai in buga in cire a printer. In na ga dama kuma haka zan buga in cire. To wannan shi ake cewa menene? Scanner. Insha Allah a lokacin da muka fara karatun practice, insha Allah za ga aikinsa. Sai muka ce to a taƙaice waɗannan su ake kira da suna na'urorin shigarwa, wato input devices kenan, waɗanda ake amfani da su domin shigar da bayanai cikin kwamfuta. An ce bayanai, dukkan abin da zaka saka, bidiyo ne, rubutu ne, audio ne, hoto ne, kawai sunansa bayanai. Kamar yadda mai karatu ya kalli hotunansu a sama da kuma sunayensu a harshen Hausa da Larabci da kuma Turanci, yanzu kuma sai mu ɗan yi bayani akan kowanne daga cikinsu a taƙaice. To insha Allah za mu tsaya a nan wajen. Idan muka sake zuwa zama na gaba, sai mu yi magana akan amfaninsu. Menene amfanin keyboard? Menene amfanin mouse? Menene amfanin kaza? Insha Allah duk za mu zo mu gani. To a nan zan dakata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.